To, barkanmu da zuwa tashar mu ta Maths wadda take bayanin lissafi da Hausa ta yadda kowa zai fahimta. Kamar yadda muka sani, muna yin trigonometric ratio. Shi trigonometric ratio, kamar yadda muka bayani, wannan ya samo ne daga triangle. Shi triangle mun sani, mun ce akwai angle ne da yake da kwanoni guda uku a cikin shi, kuma yana da ya rabu gida uku. Akwai isosceles triangle. To, zan magana akan isosceles triangle. Shi isosceles triangle, kamar yadda muka gani daga yanayinsa, muka ga isosceles triangle yana da size, yana da two sides equal, yana da two sides equal, sannan yana da two angles, two angle equal, kamar yadda za mu gani a yanzu. Idan muka duba wannan angle ɗin, kuna kallon angle ɗin nan, ka kalli yanayinsa, da wannan side ɗin da wannan side ɗin, they look the same. Wannan 90 degree ne. Wannan angle ɗin da wannan angle ɗin su ma daidai suke. Nan 45 degree ne, nan ma 45 degree ne. To, su muka yi amfani da Pythagoras theorem kamar haka. Shi Pythagoras theorem yana gaya mana idan nan misali nan ya zama k, idan nan ya zama k, nan ma misali k. To, by Pythagoras theorem, shi Pythagoras theorems yana nuna mana cewa idan muna da wannan AC, wannan side ɗin kenan, daga nan side ɗin da AC is equals to AB plus BC all squared. Haka wannan Pythagoras theorem yake gaya mana. So daga nan mun san cewa AB ɗin is k, k squared, BC ɗin is also k squared. Kun gani, k squared plus k squared, za mu samu 2k squared. To, anan muna da AC squared equals to 2k squared kenan. Therefore AC ɗin zai kasance equals to root of 2k squared. So daga nan za mu samu muna da k a root k root 2, shine AC ɗin, shine zama k. To, wannan AC ɗin fa shine zai zama kamar nan. Kaga muna da k root of 2. So daga nan sai mu tafi from the definition. Daga nan sai mu je definition ɗin su ratios ɗin. In aka ce ma ratios ɗin, ana magana akan ne sin da cos. Sin da cos su ne ratio waɗannan, da kuma tan. Sin, cos and tan. This is the ratio. This is equals to, kamar yadda muka sani, wannan shine opposite over hypotenuse, wannan shine adjacent over hypotenuse, wannan kuma shine opposite over adjacent. Opposite over adjacent su ne ratios ɗin da za mu magana a kansu. So kamar yadda muka gani from the diagram, shi opposite over hypotenuse zai zama kenan k over 2k. Kaga zai zama equals to 1 over 2 kenan. That's this. So shi kuma cos sec na 45 degree, daga nan ɗin ne yanzu za mu samu in muka taking reciprocal na wannan is 2. Is 2. So daga nan shi ma muka ɗauki wannan cos, shi kuma za ku ga cewa opposite over adjacent mun zai zama kenan k over k root of 2. K over k root of 2 zai zama 1 over root 2. So here is root 2, k root 2. Therefore k is here, sorry, here is equals to k root 2. This k and this k is going. So this ma we have just root 2. We have root 2, root 2. So this one ma we have sec 45 degree is equals to root 2. So to this one we have k over k, which is equals to 1. K over k is 1. Then cot 45 degree is also equals to 1. So this is the nature of this isosceles triangle. Therefore, let us see how we can talk angle 30 degree. So this angle 30 degree, shi ma idan muka ɗauki wani triangle mai suna equilateral triangle. Shi kuma equilateral triangle, yadda yanayinsa yake, yadda yanayin equilateral triangle yake, za ka gan shi kamar haka. Yana nuna mana gaba ɗaya angle ɗin they are the same. Idan angle here is 60, here is 60, here ma is 60. So let this to be equals to 2 2p. Nan ma ya zama misali 2p. To, idan muka yi bisecting ɗin wannan triangle ɗin, nan ya zama midpoint, inda ya zama kenan muna da, idan muka yi bisecting ɗinsa, so muna da 2p generally kenan. To, za mu iya bisecting ɗin wannan triangle ɗin.
Kamar yadda muka gani, idan muka yi bisecting ɗin zai zama muna da kamar haka. Nan muna da 2p, nan muna da p, nan angle 30, nan kuma yana 60 degree ɗinsa, nan ba mu sani. To idan muka ce misali nan muna da A, A B, nan kuma C, sai mu amfani da Pythagoras theorem dai. Mu yi amfani da by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem. Idan za mu amfani da Pythagoras theorem, shi ma kamar yadda muka gani wannan, za mu ce AC squared is equals to AB squared plus BC squared. Gani? Shi ma abin da za mu samu kenan. To daga nan muna da 2p squared is equals to AB. Our AB is what we are looking for, and the BC is p squared. So this is will give you 4p squared is equals to AB plus p squared. So therefore muna da AB squared zai kasance 4p squared minus p. 4p squared minus p is equals to 3p squared. Then AB ɗinmu zai kasance equals to root of 3p, zai zama equals to 3p squared. So idan muka taking ɗin wannan root ɗin, za mu samu p root 3, za mu samu p root 3. Therefore AP is a p root 3. Mun kenan this is now be equals to p root of 3. Hmm? Hmm? Then saboda haka sai mu magana akan ratios. Su ratios ɗin shine kamar sin, cos da tan. Sin, cos and tan, that is the ratios we have. Therefore, if you have cos 30 degree, let's say we have cos, if you have a sin 30 degree is equals to, idan muka duba opposite, our opposite over hypotenuse, sin 30 is equals to p over 2p, which is equals to 1 over 2. Then cos 30 degree is equals to opposite adjacent over hypotenuse. Adjacent over hypotenuse is equals to p root 3 over 2p. This is equals to root 3 over 2. Then opposite over adjacent, tan 30 is equals to p over p root 3, which is equals to 1 over root 3. That is. Then if you want to find, here is sine 30. 1 over sine is equals to cosec 30, cosec 30 from this is equals to 2. 1 over cos is equals to sec 30 degree is equals to 2 over root 3. 1 over tan is equals to cot 30 degree is equals to root 3. Kamar yadda muka gani haka. So daga nan we are going to study angle 60 degree. So shi kuma wannan angle 60 degree, kamar yadda muka gani daga abu nan. So kawai we have this, za mu ce sin 60 ɗinmu is equals to p root 3 over 2p, which is equals to root 3 over 2. Then cosec 60 degree is now be equals to 2 over root 3. Therefore, the reciprocal of this. Now we look for cos 60 degree equals to p over 2p, which is the same thing as 1 over 2. Now sec 60 degree is equals to 2. From the reciprocal of this, we have this. Then tan 60 degree is equals to p root 3 over p, which is equals to root of 3. Then cot 60 degree is equals to 1 over root 3. Cot 60 degree is equals to 1 over root 3. And a taƙaice, in summary, a takaicen takaicewa, idan muka ga cos 30 degree daidai yake da cos 60 degree, dukansu daidai yake da 1 over 2. Sin 60 degree daidai yake da sin 30, shi kuma wannan yana da root 3 over 2. Therefore tan 30 kuma daidai yake da cot 30, cos 60 degree, shi kuma daidai yake da 1 over root 3. Then tan 60 degree shi kuma daidai yake da Cot 30 degree shi kuma is root 3, shi kuma is root 3. In summary, we have this. So generally, shi kuma generally idan muka ga sin theta daidai yake da cos into 90 minus theta, cos theta is equals to sin into 90 minus theta, then tan theta is equals to cot into 90 minus theta. From the example here, we say without using table, simplify this without using table. So to simplify this without using table, we need to see how we can solve this system without, we need to see how we can solve the system with using trigonometrical ratios. As you can see from the ratio, we see the nature of cos 30, cos 60, cos, we see all this nature of triangles. So we can use this identity to solve the system. Now, for this number one, we have, idan muka ga number one, muna da sin square 45 degree. Then this is 1, this is equals to 1 minus this cos square 45 is 1 over 2 all bracket square. This is number 1. I have sine square 45 degree is equals to 1 minus this 45 degree is 1 over 2. So therefore we have 1 minus 1 over 2. Daga nan sai mu ɗauki LCM of 1 and 2. That is 2 here. LCM of 1 and 2 is 2. 1 into 2, 2 times 1 is 2 minus 2 into 1. So here we have 1 over 2. That is so number 2. We see we have cos 30 degree, then tan 30 degree. Cos 30 degree, this is equals to root of 3 over 2 times 1 over 3. 1 over 3 is times this one is this. Therefore, if we multiply numerator, we have this. By multiplication denominator, we have this. So this is equals to 1 over 2. Now we have number 3, we have sine square 45 degree plus cos square 45 degree. Even from the nature, we saw that we have root 3 over 2 bracket square plus shi ma wannan root 2 over 2 bracket square. So daga nan muna da 1 over 2, nan ma muna da 1 over 2. We look for the LCM, that is 2. We have 1 over 2. This is equals to 2 over 2, which is the same thing as 1. So as well, this number 4, muna da cos 30 degree over sin 60 degree. Muka tuna, recall, muna da properties that's telling us sine is equals to cos into 90 minus theta, if this is theta. Also, therefore, sin 60 is equals to cos 90 minus 60, which is equals to cos 30 degree. So therefore, daga nan za mu samu cos 30 degree over sin 60 degree daidai yake mu ce cos 30 degree over cos 30 degree, which is equals to 1. So this is a solution to this problem. Thank you for listening. Thank you for watching Maths TV.